Hotuna na. Idan na zo daidai wajen hotuna na, zai ta min searching. Ku kalli yadda suke tafiya. Wayannan abubuwan duka yana ta cleaning ɗinsu, yana ta cleaning, yana ta goge su, yana goge su. Duka waɗannan abubuwan, wani datti da virus da abubuwan da bai kamata a cikin wayarka ba, duka sai ya fita. Da wani website wanda yake shigan maka wanda ba su kamata ba, duka sai ya fita, ya kwakulo maka su a cikin wayarka, ya ce ka goge su, wato ka rabu da su. Wayarka za ta kuma fresh, nauyi, shan batir, wani makamancin haka, gaba ɗaya wayar ka ta. Sakamakon yawan bincike-bincike da dube-dube da nake a intanet, sai da virus ya kama min waya, sai da na ji a raina tamkar in rabu da wannan waya ko kuma in siyar da ita. Amma sakamakon amfani da wannan application ɗin da zan yi bayani da na wayata ta dawo normal, ta dawo simul. A dan haka na ce ba zan yi shiru ba, dole sai na kawo wa 'yan uwa wannan antivirus ɗin na waya, domin ko dama Hausawa sun ce rigakafi ya fi magani. Ba sai virus ya kama maka wayar ka ba, ya kamata a ce ka saka wannan application din a wayarka domin kullum ka dinga rigakafin wayarka don gudun abin da ya faru da ni kada ya faru da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda na faɗa a baya, a wani lokaci zaka ga mutum virus ya kama masa waya, ko kuma wani lokacin mutum yana bincike ko yana dube-dube, kaga ya shiga wani website din wanda zaka ga suna turo masa abubuwa na batsa wanda bai kamata ba, wanda wannan virus ne, ko kuma ana ƙoƙarin a hacking din wayarsa, ko kuma kaga wayarka tana kamewa, ko kuma kaga wayarka tana maka wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Kana browser kaga ta shigar da kai WhatsApp, kana WhatsApp kaga ta shigar da kai Facebook, kana cin kaga ta shigar da kai nan wajen. Wannan alama ce ta nuna cewa virus ya kama maka wayarka. Don haka wannan application din wanda na gama bayanin sa, na yi amfani da shi, sannan kuma na warke daga wannan virus din da ya kama wayata. Wannan application din zai taimaka maka wajen binciko maka dukkan wasu abubuwa wanda bai kamata a ce sun zauna a cikin wayarka ba, da wasu manya-manyan files wanda ba su da amfani a wayarka. Idan kana son goge su, ka rabu ga baki ɗaya. Sannan idan kana son ka goge su, sai abin da ka zaba. Dan ganin ya ake amfani da wannan application din, ku biyo mu cikin bidiyon. Bayan ka soke application din kamar haka, ka danna shi, fuska ta farko da zai nuna maka wannan fuskar ce. Daga bisani zaka danna wannan alamar da take motsi, gashi nan alama a nan wajen. Kawai kana dannawa, kai tsaye zai tambaye ka ka bashi dama, sai ka ce allow. Daga bisani zai fara maka scanning system ɗinka a hankali a hankali. Za ka ɗan jira 'yan sakanni. Wannan application ɗin yana da talla wani lokacin. Kawai za ka dinga danna back. Idan kuma ka so za ka rufe ma datar ka, baya amfani da data. In kuma ka so za ka iya amfani da datar ka. Daga bisani zai kawo maka wasu fuskoki guda shida. Ka tabbatar da cewa sama da guda huɗu sun zama done waɗannan fuskokin. A wani lokacin za ka ga mun tara abu masu nauyin gaske a cikin wayanmu, ba su da amfani. Wannan application ɗin zai lalubo maka su. Idan muka fara ta farko, wato junk files, wato za ka danna nan kamar haka. Idan ka danna kamar haka, kawai za ka ce clean. Kai tsaye zai fara maka cleaning waɗannan abubuwan. Yana gama cleaning ɗinsa, daga ƙasa za ka ga wani alama an rubuta done, ya gama da waɗannan abubuwan. Sai kuma wannan wajen, wato zai fito maka da wasu applications wanda za ta iya yiwuwa applications ɗin ba bisa ka'ida suke akan wayarka ba, ko kuma ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa wanda bai kamata ba a jikin waɗannan applications ɗin. Zai maka cleaning, ya maka searching ɗinsu, ya maka scanning ɗinsu, ya ce shin ka yarda da zaman waɗannan applications ɗin a cikin wayarka domin ba bisa ka'ida suke ba. GB WhatsApp, kamar yadda kuka sani, ba bisa ka'ida wannan application ɗin yake ba, gashi a cikin wayata. Wannan ma application ɗin ba daga Google Play Store aka sauke shi ba, gashi a wayata. Idan ka yadda ya ci gaba da zama akan wayarka, za ka iya cewa trust. Idan baka yadda ba, ga uninstall nan ya fito maka da waɗannan application ɗin. Kawai ni amma na ce trust all, na yadda da zamansa a cikin wayata. Kawai idan na danna kamar haka, sai na zo nan ina danna OK. Kawai za ka zo nan ma ka sake danna OK. Kun ga done ɗina ya zama ƙwaya biyu. Sannan abu na gaba akwai battery. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Zai fito maka da applications da suka fi sha maka battery. Waɗannan su ne suka fi sha mun battery a cikin wayata. Za ka iya ce mai wato stop, wato su daina sha maka battery waɗannan application ɗin. Don haka wannan application ɗin zai yi ƙoƙari ya taka wa waɗannan applications ɗin burki daga yawan sha maka battery. Daga bisani shi ma zai zama wato ainihin done. Daga bisani sai kuma application ɗin da suke barazana a cikin wayarka, su ma za ka iya ce masa check.
Wato ya duba maka su. Idan ya tashi zai yi maka checking ɗin duka a cikin wayarka. Wannan application ɗin wani lokacin za ku ga yana ɗan sako talla, babu matsala ɗan uwa, za ka iya kallon talla domin zai cire maka duk virus ɗin da suke cikin wayarka, sai ka dinga yin cancel kamar haka. Daga bisani shi ma zai nuna maka duka, ya ce maka ya sami wato ainihin application guda 66 a cikin wayarka. Shin ka yadda da su ko kuma za ka iya checking ɗinsu baki ɗaya? Ta iya yiwuwa ni in ce ban yadda da Messenger na ba, zan iya checking ɗinsa. Idan na checking ɗinsa, zai dinga gaya min wannan application ɗin yana duba maka kamarar ka, yana kula maka da Bluetooth ɗinka, yana ɗaukan maka information ɗinka kaza. Shin ka yadda ya ci gaba da zama ko kuma kana so ka saita mai hanya? Zan ce ba matsala, trust. Ta iya yiwuwa GB ko kuma ta iya yiwuwa WhatsApp Business ɗina shi ma ina so in checking ɗinsa, zai gaya min information ɗin da yake ɗaukan min. Kowane application zai gaya maka information ɗin da yake ɗaukan maka. Haka shi ma free up more space. Wani lokacin zaka ga ka cika wayarka, abubuwa sun tumbatsa, ka rasa a ina suke, yaya za a in goge su? Wannan application ɗin zai ware maka su. Kun ga screenshot, video na camera, na audio, na waye, duka old irin abubuwan su thumbnail, su irin abubuwan da muke zuwa mu yi downloading duk ba mu sani ba. Ku duba ku ga iya applications 4.0 gigabyte. Kawai za ka zo nan wajen ka ce mai deep search. Kana danna deep search, za ka zo nan wajen ka sake dannawa kamar haka. Wannan deep search ɗin zai ce maka zai ɗan ɗauki lokaci, zai yi searching ɗin duka waɗannan karikice da dattin cikin wayar. Bayan ya gama searching ɗinsa, zai ce found 1.1 gigabytes, wato datti da karikicen nan na cikin wayan nan taka duka gasu nan ya gama searching ɗinsu. Ka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, kana check and clean, check and clean, check and clean. Misali kawai zan zo nan wajen, kun ga gasu nan, duk gasu nan, wannan datti ne. Zan ce choose all. In na choose all, zan ce clean kamar haka. Idan da muka faɗa, bayan ya gama kwakulo maka waɗannan abubuwan, za ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kawai za ka yi check and clean. Yana zuwa zai ce maka, kun ga ga wasu abubuwa duk a cikin wata bidiyo, wasu recording, wasu abubuwa wa duk ban ma san da su ba, wasu ma abubuwan duplicate ne, wato abu ɗaya ne amma masu kama kusan guda huɗu iri ɗaya. Wannan application ɗin duk zai kwakulo maka su duka ya goge su. Waɗannan abubuwan kawai zan zo nan na ce choose all. Idan na ce choose all, wato duka ya yi marking ɗinsu baki ɗaya. Kawai zan ce clean. Ina danna clean gaba ɗaya, wato wannan application ɗin zai mun cleaning ɗinsu, wato ainihin komai ya koma normal, ba shi da wata matsala a cikin wayata. Wannan application ɗin bayan ka saka shi a wayarka, zai ci gaba da bibiyar ta duk wani abu da ya faru. Ko installing application kai, sai ya sanar da kai ga wani application ɗin a cikin wayarka, ka goge shi kafin ya zauna a cikin wayarka, ko kuma zai iya ba wayarka matsala, ko kuma akwai virus a jikinsa. Sannan kuma a saman screen ɗinka kullum zai dinga ce maka ka yi cleaning. Kana dannawa kamar haka, kai tsaye zai kai ka cikin application ɗin, ya ce wato ainihin ka yi cleaning ɗin abin da yake cikin wayarka. Kullum wannan application ɗin zai dinga sanar da kai. Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Dan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani ka mana share domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.